Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo na yadda za mu nuna muku wani link da yake ta yawo a kafafen sada zumunta, wanda ana cewa na Nigerian Youth Investment ne Fund, wato na NEP nan, wanda NEP kuma wani tallafi ne da aka buɗe shi na daga federal government wanda za a bada bashi, wanda already na riga da na yi bidiyo a kansa. To kafin mu kai ga ainihin fara bayanin, idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe a nan, sannan sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, haka zalika kai liking akan wannan bidiyo. Mu gode. To kamar yadda kuka sani, kamar kowane abu in ya fito, to ana samun ɓata gari suna bi suna yaɗawa, suna yaɗa fake domin su samu su yi wani damfaran ko su yi wani muguntan wanda za su ƙwace wa mutum ko account ɗinsa, ko kuma su yi ba ma kuɗi ko dai wani abin da daban wanda wata manufarsa ce ɓoyayyiya. To idan ba ku manta ba, a baya akwai wani tsari da ya fito na Nigerian Youth Investment, wato wani tallafi da za a bada daga federal government, amma na bashi ne, wanda a baya an yi NIRSAL, daga kuma bisani aka sake shi buɗe wannan Nigerian Youth Investment Fund ɗin nan, wato na NEP kenan. To hakan ta sa wasu ɓata gari sai suka ƙirƙiro da shafuka na ƙarya domin su zo su bi su je su yaudari mutane ta wannan hanyar, kasancewar mutane sun raja akan irin wannan, amma kuma ba su san wanne ne ainihin sahihin link ɗin ba. Hakan ya sa su kuma su fidda wani link na ƙarya, sai zo su yi ta yaɗa shi musamman a kafafen sada zumunta na WhatsApp da sauransu. A yi ta yaɗa shi, da ka gani a ce wai tallafi ne za a bada dubu kaza dubu kaza, sai ka je ka shiga ka je ka cike. To dalilin da ya sa muke yawan yin wannan bidiyon, na san wasu za su ce muna yawan kawo irin waɗannan, saboda abin ne yana shafar mutane kuma ana yawan tambayar mu akan muna yin irin waɗannan. Shi yasa muke ta yi, saboda akwai waɗanda suke ba har yanzu ba sa ganewa wannan na gaskiya ne, wannan na ƙarya ne. To yanzu dai wannan wanda zamu nuna muku shine na ƙaryan, saboda haka bari mu je mu nuna. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin, gashi nan, wannan shine link ɗin wanda kun ga shi ma Nigerian Youth Fund Grant suka rubuta. To wannan na ƙarya ne. Shi na gaskiyar Nigerian Youth Investment Fund shine wanda already na riga da na muku bidiyo a baya na yanda abin yake. To sai kuma wannan ɗin, shi kuma wannan na ƙarya ne. Duk inda duk link da kuka ga an sa nan, wannan kuna gani bit.ly, duk wanda link da kuka ga wannan, to na ƙarya ne, ba ma na gaskiya bane, kada ku taɓa yadda da shi. To misali yanzu idan ka danna cikin sa kamar haka, in kun danna kun shiga, bari ku ga idan ya buɗe. To shafin zai buɗe ne kamar haka. Idan ba ku manta ba, duk wasu shafuka da muke kawo muku irin wannan, muke wayar da kai akan irin waɗannan na yan dabaran, za ku ga suna amfani da irin, duk za ku ga site ɗin suna kama ɗaya. Kun ga wannan shine na ƙaryan, ga nan har nan wasu rubuta Nigerian Youth Investment, sun yi amfani da wannan da profile ɗinsu, wato icon ɗinsu ko logon su da dai sauransu. Kun ga nan shine suka ce wai shine tallafin a faɗar su kenan, na ƙaryar kenan. Wanda kuma idan kuka danna nan ɗin, ba abin da zai nuna muku sai wani shirme. Ƙarshe su buƙaci ko ku sa account number ku ko wani BVN ko wani me. To idan har shafin kuka duba kuka gani, kun ga wai ku sa number waya, daga nan yin processing zai ce ku sa BVN ko wani abin. Duk shafin da kuka ga wannan NIBIL ɗin nan, to na ƙarya ne. Saboda haka kar ma mu kai ga mun cika ku da surutu. Wannan shafin na ƙarya ne. Duk shafin da kuka ga wannan BIL ɗin nan, bit.li.ly, in kuka ga wannan, to na ƙarya ne. Amma shi na gaskiyan, bari ku ga yanda yake. Kun ga na gaskiyan shine wannan. Idan kun buɗe cikinsa, bari ku ga yanda za ku gani. Da fara sai ya fara irin wannan kafin ma ya buɗe. To idan kuka ɗan jira kaɗan, za ku ga shafin ya buɗe. Saboda haka bari a jira shi sai ya buɗe shi ainihin shafin. Yawwa, to kun ga wannan shine na gaskiyan wanda a nan za ku gani, wanda na yi bayanin sa, yanzu ba sai na sake ba, kawai dai na yi ne don ku gane wancan na ƙarya ne, wannan na gaskiya ne. Saboda haka sai a kiyaye da Allah, duk wani link da aka turo shi daga WhatsApp ko daga ina ne a cika za a sa kuɗi za a yi, ku fara bincike a kansa kafin ku tabbatar ku je ku sa wani number wayar ku ko BVN ɗinku ko account number ku. Saboda irin haka ne ake faɗa cikin hatsari. Wasu suna bin wannan hanyoyin ne domin su tara BVN ɗinku ko kuma account number ku ko number wayan ku, sai daga baya su dinga bibiyar ku ko suna turo muku shaidar wai kun samu tallafi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Haka suke ta yi. Kuma ƙarshe su ce ka tura musu wani abin da ya danganci account ɗinka ko abin da ya danganci ATM ɗinka da dai sauransu. Kuma a nan sai ga su ma wani mummunan aikin. To Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu daga faɗa cikin sharrin su. Ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan ku ji daɗin sa. Allah ya samu dace.